Mu ta yau, a yau ma'ana ranar 18 ga watan 6, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya zo daidai da ranar 21 ga watan 1, ma'ana miladiyan Annabi Isa shekara 2022. Taken huɗubar mu ta yau shine takrimul insan ala sa'iril makhluqat, ma'ana yadda Allah maɗaukin sarki ya girmama ɗan adam akan sauran halittunsa. Za ga cewa ɗan adam yana da wani daraja ta daban wanda Allah maɗaukin sarki ya masa, shi ya zaɓe shi ya masa, ba don ko ya iya ko wani abu ba, ya karrama shi, ya girmama shi akan sauran ma'ana halittu da yi da yawa mafi yawanci, wanda shi ma Allah maɗaukin sarki ya yi bayanin haka ɗin a cikin Ƙur'ani mai girma. Huɗuba ta fara da cewa dukan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda Allah Maɗaukakin sarki shine ya halicci sammai da ƙasai gaba ɗaya, sannan kuma ya sanya duhu da kuma haske. Ma'ana ya sanya duhu, ya sanya haske. Misali za mu iya cewa kamar ya sanya yini, ya sanya kuma dare, wanda za a ga idan dare ya yi lokaci ne na hutawa. Shi ma za ka ji na cewa ja'alnal laila libasa, sai ya ce rahatan li abdanikum, ma'ana mun sanya dare ya zamto lokacin hutawa mutane, sai kowa ya kwanta ya huta bayan an yi gwagwarmaya da rana. Shi kuma da rana ya cewa nahara ma'asha, shi kuma waqatan lil ma'aishi, don a nemo abinci. To saboda haka nan kaga Allah maɗaukin sarki cikin hikimansa ne ya yi mana wannan, ya raba kowane lokaci ya ba da shi, wanda wannan shine zai balansin ɗin rayuwar kowannen mu, ya zamto ya shiga cikin ainihin jin daɗin abin da Allah maɗaukin sarki ya tanadar na wa'annan lokuta ɗin. Lallai Allah maɗaukin sarki ya tanadar da wannan haske da kuma duhu, sannan kuma su waɗanda suka kafirta za su riƙa ainihin ma'ana suna bujirewa ga ubangijinsu. Lallai Allah maɗaukin sarki shine wanda ya halicce ku, ya halicce ku daga me? Daga laka, ko mu ce yumɓu, ko mu ce ƙasa. Sannan bayan haka Allah maɗaukin sarki ya hukunta ajalin kowa da kowa a cikinmu. Yanzu kowanne Allah maɗaukin sarki a wurinsa sananne ne, ya san ajalinsa, mintocin da zai yi, iya awoyin da zai yi, iya shekarun da zai yi a duniya, duk sananne ne a wurin Allah maɗaukin sarki. Illa iyaka yana jiran lokaci, kowa lokacinsa ya yi, kuma ba a ƙara masa ko minti ɗaya, kuma ba a ragewa, sai dai mu ne ba mu sani ba, inda ya ce ajalun musamman inda. Sannan bayan haka Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ainihin a sama da ƙasa gaba ɗaya ya alamu sirrakum wa jahrakum, ya san sirrinku kuma ya san bayyananku. Ma'ana duk abin da ake a ɓoye Allah ya san shi, abin da ake a bayyane Allah ya san shi, kuma ko ina aka shiga aka yi Allah maɗaukin sarki ya sani. Amma haka yana faruwa ne da iliminsa. Allah maɗaukin sarki ya ce ya daidaita al'arshi, sannan amma daga nan duk abin da ke faruwa a ko ina yana ainihin ganin abin. Kamar wancan aya malamai sun fassara shi da akan cewa bi ilmihi, da yake cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Sai suka ce bi ilmihi, ma'ana ilimin Allah madaukin sarki na tare da kowa, duk inda kake yana tare da kai, duk abin da kake yana gani. Babu wani abu da za ka yi ya ɓoye ma Allah. Ka ɓuya a cikin ƙasa ne, ka rufe kanka, ka hau sama ne, kana jirgi ne, jirgin ruwa ne ko na ƙasa, ko gidan ƙasa kake, ko ina kake, duk abin da Allah kake yi Allah maɗaukin sarki yana gani. Shi ne ma'anan ya alamu sirrakum wa jaharakum. Sannan kuma abin da ke kuka ɓoye a zukatan kuma yana gani, haka na abin da kuma bayyana ma duka Allah maɗaukin sarki yana gani. Sannan Allah maɗaukin sarki na ganin abin da kuke aikatawa, duk wani abin da mutum yayi Allah maɗaukin sarki na ganin shi. Ina shaidawa lalle Allah maɗaukakin sarki babu abin bauta da gaskiya sai shi, wanda shi ɗin nan shine ya halicci mutum gaba ɗaya. Bayan ya halicci mutum kuma ya sanar da shi ilimi, ya ilmantar da shi yadda zai rayu da komai da komai na ilmomi. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne kuma bawan Allah ne, wanda an aiko shi ga sakalain, shine aljanu da mutane duka da dukkan ainihin duniya gaba ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa wanda ma abota ilimi ne. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare su baki ɗayansu. Ya ku mutane, mu sani mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da jin tsoronsa. Mu yi biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, mu bi umarninsa, kar kuma mu ma'ana kuskura mana saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Mu sani lallai dukkan dacewa da cin rabo da samun rabo mai girma a duniya da lahira ya tattara ne ga tsoron Allah Maɗaukakin sarki da kuma yin da'a ga Allah Maɗaukakin sarki.
Sarki. Sannan taɓewa da samun rashin samun rabo duka ya tattara ne ga ainihin saba ma Allah maɗaukakin sarki da kuma ƙin bin umarnin Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki yana cewa cikin wata aya, yake cewa: ya ku waɗanda kuka yi imani, lalle in kun ji tsoron Allah, Allah maɗaukakin sarki zai sanya muku ainihin furqan, ma'ana za ku iya garrabewa tsakanin abu mai kyau da mara kyau da wasu abubuwa da yawa da Allah zai muku. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki zai kankare muku dukkan zunubanku ga dalilin wannan tsoronsa da kuke ji, sannan zai gafarta muku. Lallai shi Allah maɗaukakin sarki ma'abocin falala ne wanda yake kuma mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya saka cewa a cikin wata aya ɗin banda wannan, yake cewa: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sama mai mafita. Ma'ana in dai kana jin tsoron Allah, to Allah maɗaukakin sarki kuma yakan baka mafita a dukkan abin da ka shiga. Ko da misali abu ne ko na laifi kayi, sai ya zo aka zo aka tambaye ka waye laifin nan ko koya aka yi laifin nan, sai ka faɗi gaskiyan abin da ya faru. Ya sha faruwa haka, sai ga wannan dalilin gaskiyan baka wahal da su ba, ka faɗi gaskiyan abin da ka sani, duk da cewa kai ne zaka shiga ciki in ka faɗa din. Wani lokaci sai ka ji an ce to saboda gaskiyan da kai je ka, an ƙyale ka. Haka yakan faru. To kaga wannan me ya jawo? Tsoron Allah da kaji baka yi ƙaryan ba, shi yasa sai Allah madaukin sarki kuma shi ya ƙwace ka. Da yawa irin haka yana faruwa. Sannan kuma ana so ne kullun dan adam, idan da aka ce misali in mutum ya ji tsoron Allah, kowane lokaci ya zamto yana jin tsoron sa din. Ma'ana a wani hadisi yana cewa ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ma'ana in ka zamto kana jin tsoron Allah, ka yarda da Allah, kana yin biyayya ga Allah a lokacin da kake cikin lafiya lau, baka da matsalan komai, to shi kuma Allah lokacin da ka shiga cikin matsala, shi ma sai ya tuna da kai, sai ya maka abin da misali kake so, ya kuɓutar da kai daga abin da kake jin tsoro. Amma in ya zama sai ka samu matsala ne zaka tuna da Allah. Lokacin da kake cikin lafiya lau ba ruwanka da Allah, sai ka je ka ta abubuwan da kake yi. Kaga akwai yiwuwar in lokacin da ka samu matsalan, shi ma Allah ba zai kula da kai ba, saboda kai ma ba ka kula da shi lokacin da kake cikin lami lafiya ba, sai da kaga ka samu matsala ne. Sai a yi irin kamar misali wanda ake cewa kafiran zamanin Annabi, ko in ce mushrikai, kaga su in sun samu kansu a matsala sai su dawo ma Allah madaukin sarki. Amma in kuma sun samu sun haye, sai su ainihin bar wannan, ma'ana sai su koma ma gumakansu. Ina cewa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din fa iza falamma najahum ila albarri idza hum yushrikun. Kaga lokacin da suke ciki, ila akwai yiwuwar su ma'ana ruwa ya dulmiye da su, sai su yi ta roƙon Allah, suna masu tsarkake ainihin addu'a gare shi. Amma in sun samu kansu cikin tudu, sun hau tudu, sai su koma su yi ta shirkan su. To kar mu zamto irin haka, ya zamto muna kulawa da Allah, muna sanin akwai Allah duk inda muke, a lokacin da muke jin daɗi da wanda ko kuma muke shan wahala, duk kar mu manta da Allah, sai ya sanya mana mafita a dukkan halin da muka shiga ciki. Sannan kuma banda wannan ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai kuma azurta mutum ta inda ma mutum baya tsammani, ta inda baka yi tsammani ba, Allah maɗaukin sarki sai ga yana kawo maka arziki. Duka tsoron Allah na jawo wannan. Har yanzu Allah maɗaukin sarki na faɗi cikin wata aya, yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah maɗaukin sarki zai sauƙaƙa mai al'amuran shi. To al'amuran ka na rayuwa sai ga suna tafiya cikin sauƙi, ba ka samun wahala da ainihin damuwa cikin al'amuran ka, ma'ana na rayuwa. Ko ka shiga kamar zaka shiga matsala, sai ga Allah maɗaukin sarki ya kawo maka sauƙi. A wani ayan kuma yana cewa, ko in ce wata ayan, wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda yake saba ma Allah da manzonsa, fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Ma'ana so wanda yake saba ma Allah da manzonsa kuma ya zamto ya mutu a irin wannan yanayin, to zai shiga wuta. Shiga in ya shiga ba zai fita ba. Misali ana nufin ya mutu da kafirci kenan, ko kuma ya mutu ma'ana yana mushriki, ba wai kawai misali a ce sabo ne yake yana musulmi ba. Lalle Allah madaukakin sarki ya ainihin keɓance su, ma'ana ɗan adam, ya keɓance ɗan adam daga sauran halittu, ya ainihin ɗaukaka shi, sai ya ainihin kalifantar da shi a bayan ƙasa. Kaga ba duk a cikin halittu ba da Allah ya ɗauka ya sa shi a bayan ƙasa ya zama kalifansa sai ɗan adam. Kaga ya ce musu mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kaga abin da Allah ya ce musu, ya ce na san abin da ku ba ku sani ba. Su suna ganin an sa dan adam zai je ya dinga zubar da jini, zai je yayi sabo, zai je yayi kaza, zai je yayi kaza, kamar yadda yana faruwa din shi nan muna gani, ana zubar da jinin, ana kaza, ana kaza, saban Allah ma ana yi. Amma duk da haka shi Allah tunda ya sa ne saboda yana son ya wani jarabawa, a yi ma mutane jarabawa, wanda ya ci jarabawa ya haye, wanda bai ci ba kuma shi kenan. To shi yasa Allah madaukin sarki sai ya turo mu duniya din domin wannan. Kaga yanzu ainihin kamar makaranta muke, wanda kuma za a yi kullum ana yin jarabawa din.
Wanda in ka mutu kamar ka gama naka kenan, sai sakamakon ana nan kuma ana tattarawa, shi ma sai ya fito, sai ka samu mai kyau ko kuma mara kyau. Allah ya mana tsari da mara kyau, kuma ya ainihin bamu wanda yake mai kyau din. To saboda haka nan Allah maɗaukin sarki ya keɓance ɗan adam, ya halifantar da shi a bayan ƙasa saboda wa'annan dalilai. Sannan kuma Allah ya hore ma ɗan adam ɗin wannan duniyan gaba ɗaya. Za ga abubuwa da ake sarrafawa a duniyan nan, ɗan adam wani lokacin wani abun ka gan shi sai ga kamar ba ɗan adam ne ya yi shi ba, cikin ikon Allah kuma Allah ne ba shi iko, sai ya ga yana yin wa'annan. Ka duba abubuwa na kimiyya da ake yi, sai abun wani lokaci ya baka mamaki matukan gaske. Kuma Allah maɗaukin sarki shi ya hore a yi wannan. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ba ɗan adam ɗin nan hankali da kuma ainihin lafiya na jiki. Yanayin suran da Allah ya ma ɗan adam bai ma wani halitta hakan nan ba. Sannan kuma hankalin da Allah maɗaukin sarki ya ba ɗan adam ya saba da dukkan mafi yawancin dabbobi da sauransu. Sannan Allah maɗaukin sarki har yanzu ya jarrabi ɗan adam ɗin nan, bai bar shi haka ba. Wa'annan ni'imomin, to saboda haka dole akwai misali jarrabawa. Saboda haka ya jarrabe shi da alkhairi kuma da sharri, duka an jarrabi mutane. Wa nabluwakum bil khairi wash sharri fitna suma ilaina turja'un. Kaga shine adama Allah ya ce. Saboda haka Allah na yin jarabawa da alkhairi, yana kuma yin jarabawa da sharri. Kowanne mutum, wani in an sa shi ya zama talaka, wannan talaucin sai ya zama mishi matsala. Wani kuma a bashi kuɗi, kuɗin ya zama mishi matsala. Wani talaucin shi shi zai kai shi wuta, wani kuma arzikin shi zai kai shi wuta. Duk akwai wannan. Wani lafiya da aka bashi shi zai kai shi, wani kuma ainihin rashin lafiya ɗin ya ƙi komawa ga Allah. To kowanne akwai yanayin yadda za ka yi ya samu ya baka aljanna, ko kuma yadda zai yi misali ya kai mutum wuta. Sai dai roƙi Allah maɗaukin sarki dacewa, Allah maɗaukin sarki ya sa mu amfani da duk ni'iman da ya mana ta hanyar da ya dace, wanda zai mana jagora zuwa aljanna. Sannan Allah maɗaukin sarki ya umarci ɗan adam da yin wasu abubuwa da yawa, sannan kuma ya hane shi daga yin wasu abubuwa da yawa. In mun lura da addini gaba ɗaya, za mu gan shi gaman misali abu ne wanda yake umarni da hani, al'amarin tsakanin Ubangiji da bayinsa. Mafi yawanci za ga al'amura ne na umarni da hani, yi kaza, kar ka yi kaza, yi kaza, kar ka yi kaza. Mafi yawanci haka ne, in ba wasu abubuwa da Allah maɗaukin sarki ya shiru a kansu, ya ce kuma ma'ana annabi ya ce kar mu ta tambaya a kansu ba. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ma ɗan adam alkawari, alkawari irin na misali in ya cika alkawarin da tsakanin shi da Allah, shi kuma akwai alkawarin da ya tanadar masa zai masa shi ma a gobe kiyama, shine zai bashi aljanna, zai bashi ma'ana tsira. Allah maɗaukin sarki na faɗi cikin wata aya yake cewa, shin mutane suna tsammani haka ne za a bar su? A yahsabul insanu an yutraka suda. Muna tsammanin kawai haka ne za a bar mu, ba wani jarrabawa, ba wani komi? Ba zai yiwu ba. Dole ne za a yi ta jarraba mu, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, a ƙara, a yi ta yi, a ƙara, iya matuƙar rayuwa. Musamman musulmi dole ne ya sha jarrabawa saboda abin da zai fuskanta mai kyau a can kiyama. Saboda haka akwai bukatan ka sha jarrabawa domin ka samu tsira. In Allah ya taimake ka haye, shikenan. Kaga in ka riga ka shiga can, ba kuma wani sauran nadama, ba wani sauran rayuwa mummuna, an dinga jin daɗi kenan kuma wanda baya yankewa. Allah maɗaukin sarki ya sake faɗi a cikin wata aya yake cewa, shin kuna tsammanin mun halicce ku ne kawai don wasa? Ku zo kawai ku yi wasa, ku yi abin da kuke so a duniya, shikenan ku tafi? Ba haka bane, in ji Allah maɗaukin sarki. Ba mu halicce ku don wasa ba kawai. Kuna tunanin kuma shin bayan kun wasan za ku je ne ba za ku dawo gare mu ba? Ma'ana Allah na tambaya ne kamar yana so ya ce shi ɗan adam ya tsammanin cewa zai rayu ne irin dabba. Misali kai rayuwa irin ka gama rayuwa, duk abin da ka so ka gama ka yi, shikenan, in ka mutu ka zama ƙasa, shikenan an gama. Ba haka bane, ba haka bane. Allah maɗaukin sarki yana ce mana, yana cewa, shin kuna tunanin ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Wannan ba haka bane. Tabbas za mu dawo zuwa ga Allah maɗaukin sarki, kuma zai yi hisabi ma kowa. Sannan Allah maɗaukin sarki ya sanya hisabin ya zamto yaya? Ma'ana ya zamto cewa aljaza'u min jinsil amal, ma'ana duk irin aikin da mutum ya yi, irin kuma sakamakon da zai samu kenan. In mutum ya yi aiki mai kyau, ya samu sakamako mai kyau. In mutum ya yi aiki mara kyau, shi kuma ya samu sakamako mara kyau. Shine alkhairi alkhairi, sharri kuma sharri. Hakanan abin zai zama. Allah maɗaukin sarki na cewa, wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Ma'ana babu wani abu da za a sa mutum, ma'ana a ɗora maka, ba za a ɗora ma wani laifi ba, ba za kuma a baka wani laba sai abin da kai. Misali duk abin da kai kuma za a gan shi. In kai mai kyau, duk abin da kai mai kyau, Allah ba zai rage maka ko guda ba, sai kaga kayanka. Haka nan kuma abin da mutum yayi wanda yake ba mai kyau ba, shi ma za ga cewa mutum zai ga misali abinsa. Allah a ƙarshe ce lalle zai ma ɗan adam sakamako, zai ba shi sakamako kuma cikakke.
Cikakken sakamako wanda ba na kasu ko daidai da ƙwayan zarra ba za a rage mutum ba. A wata ayan Allah maɗaukin sarki yake cewa duk wanda ya aiki daidai da ƙwayan zarra na alkhairi, Allah ya ce zai ga abin shi. Hakanan wanda duk ya aiki daidai da ƙwayan zarra na sharri, shi ma zai ga abin shi. Sannan a wani hadisi kudusi, Allah maɗaukin sarki na magana da bayansa yake cewa, ya ku bayina, wa'annan, bayan ya lissafo ayyuka da yawa, duk hadisi ne mai tsawo, da ya gama sai yake cewa, ya ku bayina, wa'annan su ne ayyukanku, nake ainihin ƙididdige muku su gaba ɗaya, sannan kuma ina ainihin cika muku su yadda suke, yadda suka zo. Sai ya ce, faman wajada khairan, duk wanda ya ga ya samu alheri bayan an tattara komi, an gama tattara sakamako, kaga ka samu alheri, ya ce to ya gode ma Allah. Allah maɗaukin sarki ne ya datar da kai, ba wayanka ba ne, ba wayanka ne zai datar da kai ka samu alkhairi ba, ba wayanka ne zai shigar da kai aljanna ba, rahaman Allah ne da kuma ainihin tausayinsa. Sannan ya ce wanda kuma duk ya sami saɓanin alkhairin nan, misali ya samu sharri kenan, ya ga cewa zai je wuta bayan an gama tattarawa, Allah ya mana tsari, to shi kuma wannan ya ce fala yalumanna illa nafsa, ma'ana kai ya zargi kowa sai dai kansa. Saboda Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu, ya ba mu abubuwa wanda musamman hankalin nan wanda za mu yi aiki da shi mu gane gaskiya mu bi. To yanzu mutum ya ƙi bi, ya bi son zuciyansa, to kaga ya samu matsala kenan. Shi yasa kullum ana ta mana gargaɗi kar mu ringa bin son zuciya. Wa amma man taga wa asara al hayata dunya fa innal jahima hiya al ma'wa. Sai ce wa amma man khafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil hawa. To kaga duk akan wannan hawan nafs ake magana. Saboda haka ya hana ma kansa wannan son zuciyan, bai bi ta ba, ya danne zuciyan, tana so ya danne, tana so ya danne, Allah ya taimake shi har ya samu ya cika, aka kaga shikenan ya tafi ya samu rabo wanda yake bai karewa. Amma wanda ya biye mata, yi abin da yake so, to a can kuma sai ya ga an samu abin da misali ba a so. Ubangiji Allah madaukin sarki ya kare mu. Shi yasa yake cewa zai cika mana ayyukan namu, zai ba kowa, wanda ya samu alheri ya gode, wanda kuma ya samu sharri kai ya zargi kowa, ya zargi kansa. Lalle Allah madaukin sarki ya yi magana da dan adam inda yake cewa, ma'ana maganganu masu yawa da dama, sannan ya sifanta dan adam da sifofi da dama daban-daban. Shi Allah maɗaukin sarki na cewa, ya kai ɗan adam, lalle kai za ka zamto mai ainihin yin wasu ayyuka ne, wanda wannan aiki ɗin da kai duka, abin da kai na alheri ko na sharri, za ka je ka haɗu da Ubangijinka, kuma misali za ka ga aikinka da kai ba a rage maka ba ko ba a ƙara maka ba, babu wani abin da za a rage, za ka ga abinka. Ma'ana yana nufin za ka haɗu da ayyukan da kai na alkhairi ko na sharri, ba za a rage maka kowa komi a cikinsa ba. Abin da zai ƙara ƙarfafa wannan ayan shine wani hadisi da aka ruwaito daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda. Jabir yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce Jibril ya zo, kuma Jibril yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa, ya Muhammad, ish ma shi'ita fa innaka mayyitun. Ma'ana ka rayu inda kake so, amma ka sani cewa za ka mutu. Wannan ka ɗauka kamar wa'azi ne ake mana mu. Misali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san zai mutu, kuma ya san ainihin me yake yi. To saboda haka ni da kai duka mu sani cewa wannan wa'azi ne gare mu duka, cewa mu rayu duk yanda muke so. Ma'ana in ka ga dama kai alkhairi, in ka ga dama kai sharri, amma dai shi yana sanar maka da cewa fa innaka mayyitun, zaka dai mutu. Ko mun nan daren dadewa, wani lokaci za a haɗu, kamar yadda Bahaushe kan ce ne wai ko mun nisan jifa ƙasa za ta zo. To shi ma haka nan, ko mun daren dadewa, ran nan wata ran wallahi sai ta fice. Kamar yadda da baka a duniya ka zo, to tunda ko zuwa kai, to wallahi wata ran sai ka bar duniyan nan. Muna so ko ba ma so, sai mun barta. Fatan da ake yi kullum, ka rabu da ita cikin kyakkyawan hali akan imani, shine ka gama cin riba. Wani ainihin malami mai hikima yayi wani baitin waƙa, yana cewa walau ishta alfan summa alfaini ba'dahu, sai ce fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Mana ko da za ka rayu shekara 1000, ya ce a ƙara maka wasu 2000 a kai, kaga nawa kenan? 3000. Ya ce fala budda min yawmin, dole ne dai akwai wata rana tasiru ila alqabri, wanda za ka bar duniyan nan ka koma ka shiga cikin kabari. Wata ran dole za ga an ɗauko ka za a kai ka, kuma in ka tafi ba za ka dawo ba. Abinda kuma mutum ya yi shine zai je ya gani a can. Saboda haka Jibril yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi abin da yake abin nan, amma dai misali na tarar da shi cewa zai mutu. Sai kuma ya ce mishi ka so wanda duk kake so. Sai ya ce amma ka sani fa innaka mufariqu, za ka rabu da shi. Ma'ana duk wanda kake so, duk iyayen da ka kai da son mutum ko kin shi ma, misali in kin ne, to ka sani wata ran ba za ku zamto tare ba, wata ran za ku rabu, ko dai mutuwan ya raba ku, ko kuma hali na rayuwa ya kai shi wani wuri, kai ya kai ka wani wuri, Ka rabu da shi, amma tabbas za ka ainihin rabu da shi. Babu wani abu da ya taɓa zama wa permanent, no condition is permanent. Sannan ka aikata abin da kake so, amma ka sani tabbas za ka haɗu da shi. Wannan abin da ka aikata, in mai kyau ne za ka haɗu da kayanka, in mara kyau ne ma za ka haɗu da kayanka. Saboda haka sai kai tanaji, ka san me ka tanadar, saboda ka san in mai kyau ne ma mai kyau za ka je ka haɗu da shi. Kaga ana cewa ma wani hadisi ne yana nuna cewa abu uku ke raka mutum kabari ko? Ainihin arzikinsa zai raka shi, yan uwa da iyalansa za su raka shi, sannan aikinsa zai raka shi. Amma in aka raka shi duk yan rakiyar nan, sauran guda biyun sai su dawo, sai a bar shi da ɗaya. Iyalai da dukiya da waye waye duka za su dawo da abokan arziki, amma sai a bar mutum da mai aikinsa, shine zai rayu da shi a cikin kabari. In mai kyau ne zai ga mai kyau, in kuma ba mai kyau ba ne ba zai ga mai kyau ba. Har wani hadisi ke nuna cewa zai zo maka a sifa sifa cikin biyu ya lissafa, ko dai ya zo maka a kyakkyawan mutum mai daɗin magana, mai daɗin hira, yana kamshi, yana kaza, yana kaza. Har ka tambaye shi ka ce, kai waye, kana da daɗin hira, ba na son rabuwa da kai kowane lokaci. Ya ce maka ai azumin ka ne, ai sallan ka ne, ƙiyamun lailin ka ne, bin iyayenka ne, sada zumuntanka ne, ni ne kuma zan ci gaba da tarayya da kai har zuwa ranar kiyama. In ko akasin haka ne, shi ma haka zai zo maka mummuna, baka taɓa ganin mai muni irin shi ba, mai tsoratarwa, mai wari, mai kaza, mai kaza, ba daɗin magana, maganganun shi kamar hadari. Haka kuma dole za ka rayu da shi bayan da ka iya. In ka tambaye shi ya ce ai zinan kan nan ne, giban kan nan ne, kazanka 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 ne, munana zai tijero maka ya ce su ne. Saboda haka muna nan tare da kai a nan, ba inda zan ce. Allah madaukin sarki ya mana tsari da wannan, ya kuma ainihin sada mu da shi wancan mai kyau din, mai rahama din. To wannan shine ma'ana, shine Jibril yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'annan kalmomi cewa duk dai abin da kai, misali ka san wa'annan abubuwan suna nan suna jira. Albaniya ainihin hassana wannan hadisi din. Sai aka ce kuma wani ma'anan wancan aya da muka ja har yanzu yana nufin cewa za ka rabu, za ka haɗu da Ubangijinka Allah Maɗaukakin Sarki, sannan Allah Maɗaukakin Sarki zai maka sakayya akan dukkan abin da ka yi na alkhairi ko akasin haka, sai kuma ainihin yi maka mukafa'a, ma'ana ya ainihin maka ainihin misali a ce kaman ƙari da sauransu akan abubuwan da kai. Sannan yake cewa to dukkan wannan maganganu guda biyu gaba ɗayansu abubuwa ne wanda yake sun lazumci ɗan adam zai faru da shi, saboda shi ɗan adam duk abin da ya aikata na aiki tabbas zai haɗu da sakamakonsa a kiyama, mai kyau ne ko mara kyau. To abin da ya kamata mu yi shine sai mu gargaɗi kawunanmu, ya mu musulmai gaba ɗaya, mu ga cewa me muka yi, sannan mu rinka yin tunani akan abubuwa na ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya kwarara mana a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Ga sunan da yawa, bayyanannu da wanda suke kuma boyayyu, duka mu ringa tunani a kansu. Sannan mu ringa ƙoƙari muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki akan wayannan ni'imomi. Domin me? Saboda Allah in kun gode masa sai ya ƙara muku. Godiyan Allah Maɗaukakin Sarki shine in ya baka lafiya, kai amfani da lafiyan nan wurin bauta masa, yin abin da yake so, sannan kuma gudun abin da baya so. Shine ko kuɗi ya baka, kai amfani da su wurin yin sadaka, fitar da hakkin Allah na zakka, da yin wasu abubuwa na alkhairi, sadar da zumunta da sauransu. To duka wayannan su ne. Ya baka ilimi, shi ma ka yada. Duk abin da Allah ya baka na ilimi ko na in ce ni'ima, to kai ƙoƙari kaga cewa kayi biyayya ga Allah madaukin sarki da shi. In mutum ya haka, Allah ya ce zai ƙara buɗe mana hanyoyin alkhairai mu ta samu suna ƙaruwa, saboda Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, wallahi in kun gode zan ƙara muku, in ji Allah. Sai ce wala in kafartum, in ko kun kafirce, to inna azabi la shadid, azaba na mai raɗaɗi ne. Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga azabansa, ni da ku gaba ɗaya, ya kare mu daga fushinsa. Mu muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da ainihin yin godiya gare shi akan ni'imomi da ya mana gaba ɗaya. Sannan muna roƙon Allah maɗaukin sarki kullum ya ringa ƙara mana ni'ima ɗin, kada ya ainihin rage mana ni'imomi, ko in ce ya ɗauke, kar ya ɗauke mana ni'imomin da ya mana. Sannan Allah maɗaukin sarki ya girmama mu, kar ya walakantar da mu a duniya da lahira gaba ɗaya. Ya ku yan uwa musulmi, huɗubar mu ta biyu tana magana ci gaba ne akan maganan cewa an ɗan adam Allah maɗaukin sarki ya yi mishi ɗaukaka, ya ɗaukaka shi a ainihin sarari da kuma kogi gaba ɗaya. Duka Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka ɗan adam. Saboda haka nan Allah maɗaukin sarki ya mana umarni kan cewa mu yi biyayya gare shi. Ya ku yan uwa musulmi, lallai falalan Allah da ni'imominsa wanda ya wa ɗan adam suna nan da yawa. Saboda Allah maɗaukin sarki daga cikin ni'imomi da karama da ya ma ɗan adam, ya halitta mai dabbobi na ni'ima. Wayannan dabbobi na ni'ima ɗin su ne dabbobi wanda ɗan adam zai ci daga naman jikinsu, zai sha daga nononsu, sannan zai ɗora musu kaya su kai shi inda duk yake so.
Ya hau shi ma ya tafi inda yake so, ya ɗora musu kaya su kai shi duk inda yake so. Kaga wannan ni'imomi ne wanda yake babba, wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi mana shi. Saboda haka yana da kyau mu riga ganin girman waɗannan ni'imomi ɗin, sannan kuma mu kula da wani abu musamman. Misali, kaga dabbobi, wani lokaci ana uzura musu, ana musu abin da bai dace ba. Su ma halittu ne kamar mu. In an duke suna jin zafi, in an soki jikin suna jin zafi, kamar inda in an taba kai ma zaka ji. To yana da kyau duk wanda yake ainihin mu'amala da dabba, irin masu kai su kamar mu samu a ce Lagos ɗin nan da wasu wurare, za ga wani lokaci abin da ake yi yana cutar da dabbobin nan. Ba su da baki balle su yi magana. Amma kuma mu sani cewa in mun cutar da su da gangan, wala Allah fa ba zai bar mu ba, saboda su ma halittu ne. Kaga ai an saba samun wanda ta shiga wuta a dalilin magiya ko? To saboda haka nan mu ringa ganin cewa wani lokaci za ga an ɗora wasu akan wasu, wani lokaci ga abubuwa dai daban-daban, wani lokaci lodin yadda za a yi shi ana ba za a yi tunanin cewa motan kan iya ɓaci ko ta tsaya a nan. Duk inda aka tsaya ko kwana 2 aka yi, suna na auren da suke ba. Ba fitar da su za a yi su dawo su huta ba, suna nan tsaye tsingau. Ko wani motsi za ga wasu ba sa yi, wasu an ɗaɗɗora ƙahon an abin nan, wasu kuma ga an ɗora wasu akan wasu ma. To wannan duk abu ne wanda yake ya kamata mu riƙa tunani akan wannan. Dabbobin nan Allah maɗaukin sarki ya hore mana su. In ƙarfi ne ba mu fi su ba. Da a ce ƙarfi ne, kai wani saniya in ka ce kai kusa da shi, wallahi baka iyawa, ballantana kuma raƙumi da sauransu. To amma Allah sai ya hore mana su. Duk abin da yaro ɗaya sai ya kaɗa shanu sama da 100 ko 1000, shi kaɗai ya je da su ya dawo da su. Ba wani wanda zai mai bijire mai daga cikin abin da har ma ya bigi wanda yake so in ya mishi wani abin da misali ba daidai ba. Ba horewan Allah ba ne? In ba din haka ba ya isa? Bai isa ba, sun fi mu ƙarfi. To amma an dan adam cikin baiwan da Allah ya mana, kaga duk dabbobin nan sarrafa su muke yi, har ma waɗanda yake na daji din, irin su zakuna, su waye waye, za ga an killace su, an sa su a zoo, aje ana kallon su, aje ana kaza. Dan adam ne zai ba su abinci lokacin da ya so. Irin wannan duka, kaga waɗannan duka abubuwa ne da yake nuna maka ni'ima ce Allah ya mana, amma ba wai duk mun fi su ba. In ƙarfi ne, wallahi sun fi mu, da ba zai yiwu ba. To amma tunda Allah maɗaukin sarki ya mana wannan ni'iman, mu kuma sai mu girmama ni'iman. Me zai sa mu girmama ni'iman? Yadda za mu yi mu girmama ni'iman shine ta hanyar yin ƙoƙari mu ga cewa mun yi abin da misali ya dace. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya mana wannan. Nan bayan haka, bayan wannan duka, su waɗannan dabbobi ɗin akwai amfanonuwa da yawa da muke yi da su, wanda muka ambata, da ko wasu da yawa kuma wanda ma ba mu ambata ba. Allah maɗaukin sarki ya mana. Allah yana cewa dabbobin ni'ima man mun halitta muku su, kuna da abubuwa da yawa da kuke yi a kansu. Misali, saboda abubuwa da yawa wanda za su yi muku, ku yi tafiya a kansu, ku ɗora musu kaya, ku yi kaza, ku yi kaza, duk na hore muku su, ku yi wannan abin, in ji Allah maɗaukin sarki. Bayan haka, daga cikin karamawa da Allah maɗaukakin sarki ya ɗan adam, ya karrama shi, ya hore masa ababen hawa na su dabbobi ɗin da kuma abubuwa wanda yake ba ma dabbobin ba. Akwai wanda yake na tudu, akwai kuma na kwari. Mun sani Allah maɗaukin sarki daga cikin na tudu ɗin akwai dabbobin, sannan kuma akwai motoci da muke hawa kansu, akwai ma jirage da muke hawa, Allah maɗaukin sarki ya hore mana. In a ruwa ne kuma akwai irin jiragen ruwa da sauransu. Duka waɗannan abubuwa ne wanda mukan hau, sannan kuma mu ɗora musu manya-manyan kayayyaki su kai mana duk inda muke so. Wannan duk horewa ne na Allah maɗaukin sarki da ya ma ɗan adam cikin ainihin karamawa da Allah maɗaukin sarki ya masa. Yana cewa wal kaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Ma'ana dawaki da ainihin alfadarai da kuma jakuna mun ba ku su, in ji Allah maɗaukin sarki, mun hore muku su ku hau, sannan kuma ku yi ma ado. Kamar doki, kaga abu ne wanda akan yi ado, in sarakuna na hawa da sauran, zaga abubuwa na ban sha'awa ana yi. Duk kaga wannan horewa ne na Allah maɗaukin sarki da ya mana. To yana kyau mu ringa ainihin gane wannan. Abin da ya kamata yi shine mu ainihin yi jihadin nafs. Jihadin nafsin da za mu yi shine mu ringa ƙoƙari muna yawan karanta Alkur'anin nan mai girma, wanda za mu yi ta ganin irin ayoyi da Allah ke mana misalai akan irin wannan karramawa da Allah maɗaukin sarki ya ma ɗan adam, mu ga cewa kuma mun yi abin da ya dace wurin mu ma mun gode wa ni'imominsa, mu kuma ringa koma zuwa ga Allah wurin yin aiki masu kyau na gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito wani hadisi daga gare shi, yana cewa ka ribaci abu guda biyar kafin abu biyar su zo maka. Ɗaya ya ce ka ribaci ƙuruciyanka kafin tsufa ya zo maka, kai abin da ya dace. Sannan na biyu ya ce ka ribaci ma'ana wadatanka kafin rashin wadatan ya zo maka, ma'ana kafin talauci ya zo maka kenan. Sannan bayan ka ka ribaci lafiyanka kafin rashin lafiya ta zo maka. Sannan ka ribaci lokacinka.
Ma'ana kana da dama kai abubuwa da yawa. Akwai lokacin zaka kana da dama kai abubuwa da yawa, akwai kuma nan gaba kana tafiya, kana tafiya, kai iyali, kai waye, zaka zo lokacin suna ta gudu, suna ta gudu, sai ka waye gari baka iya yin komi, lokacin ka duk sun cike. To lokacin da kake da daman nan, kai amfani da wannan daman kai abin da ya dace. Kar ka bari sai lokacin da ya kure kuma baka da daman, sai kuma ka zo kana ta dama, kana cewa me yasa ban kaza ba, ban kaza ba. Duk cikin mu nan na tabbata da yawa yawa mu za ga cewa in mutum ya tuna lokacin da yake kau sakandare da sauransu dai, lokacin yana jami'a da kaza da kaza, za ga akwai abubuwa da yawa wanda za ka ga cewa da ka yi amfani da daman ka, to da yanzu misali wani zai ce da ya haddace Qur'ani, da yayi kaza, da yayi kaza, da yayi kaza. Amma sai ga cewa lokacin baka yi tunanin haka ba, yanzu lokaci ya kure, kana son yin ma baka da wannan misali dama din, saboda yanayi ya zo, abubuwa sun yawa maka, ainihin sun ciccika maka lokutan ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai amfani da wannan dama din. Sannan kuma a ƙarshe ce kai amfani da rayuwanka kafin mutuwanka. Shi ma ka lura, a rayuwa ake komai, a duniya ake neman lahira. To kai ga cewan ka nemi lahiranka kafin abubuwa su ƙure maka, saboda in sun ƙure sai ga cewa kuma abubuwa sai a yi ta da na sani, wanda shine da na sani babba. Allah maɗaukin sarki ya mana tsari da shi. Mu ji tsoron Allah, ya ku yan uwa musulmai gaba ɗaya, mu tuba zuwa gare shi gaba ɗayan mu daga dukkan zunubanmu da saɓon da muke yi. In mun yi haka za mu samu rabotuwa mai yawa a wurin Allah a duniyan nan da kuma lahira gaba ɗaya. Sannan muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya azurta gaba ɗayan mu, gaba ɗayan mu duka, ya azurta mu da taubatun nasuha, ma'ana Allah ya azurta mu da tuba, tuba wanda take kuma na ƙwarai, ma'ana na har abada, wanda yake za mu mutu akan wannan tuba ɗin. Sannan ma Allah kun sarki muna roƙon shi ya mana karamci da ainihin baiwa, ya gafarta mana ma'ana dukkan zunubanmu. Sannan bayan haka, yan uwa musulmi, mu dage mu ringa yin sallah, a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah maɗaukin sarki ya aiko shi ya zama rahama gaba ɗaya ga ainihin dukkan duniya gaba ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya umarni, ya ce yana yin salati shi kanshi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya umarce mu dukkan mu cewa mu ma mu riƙa yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al-mujahidin wansur ikhwana al-muslimin fi kulli makan bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana ma qaddamna wa ma akharna ma a'lanna wa ma asrarna ma anta a'lam bihi minna innaka antal ghafurur rahim. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.